Ƙaruna kenan. Kai, bari mu yi labarin Ƙaruna. Shi Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ɗan uwan Annabi Musa ne. Duk abin da ake yi tare da shi ake yi. Da ya yi kuɗi, don yana tare da Fir'auna da gwamnatinsa, da ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, sai ya fara taka masu addini, ya fara walakanta Annabi Musa, sai ya fara jifan Annabi Musa da sharrance-sharrance. Jama'a, mun fahimta? Allah a Ƙur'ani ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alai.
كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa. Allah ya ce kun ga Ƙaruna yana cikin tawagar jama'ar Annabi Musa. Fa baga alai, yana kuɗi sai ya fara taka mutane, sai ya fara walakanta mutane. Domin dama mutum halinsa na fitowa ne in ya samu kuɗi. Innal insana la yatgha. Allah ya ce an ra'a mustagana. Kai ma baka san halinka ba sai kai kuɗi. Eh, su kuɗi mutanenmu sukan ce wai su ya canza. A'a, kuɗi ba su canza mutane, fito da asalin yadda yake suke yi. Eh, fito da asalin halin mutum a fili suke yi. Idan mutumin kirki ne, to zai bayyana mutumin kirki ne. In mutumin banza ne, yana samun abun duniya, to halinsa na hakika zai fito. Yanzu ya isa ya zagi ubanka ne tunda yana fama da talauci? To da ka gane zai iya zagin ubanka ne in yayi kuɗi. Fa baga alaihim, sai ya fara girman kai, ya fara walakanta mutane. Ƙarshe sai je manne da Fir'auna. Wa atainahu min al-kunuzi, Allah ya ce mun bashi taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, mabudai na taskokin dukiyar Karuna. Allah ya ce katti majiya ƙarfi daga 20 zuwa 40 da ƙyar za su ɗauki mabuɗan, ba fa dukiyar ba, mabuɗi. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Lokacin da ya fara walakanta mutane, sai aka yi kwamiti na mutanen kirki wadda ake kyautata musu zato, suka je suka same shi. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, suka ce ka daina alfahari, ka daina takama, ka daina walakanta mutane. Dalili, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari da takama. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan arziki da Allah ya baka, wannan dukiya da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yi barna da ita a bayan kasa. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma da rabonka na duniya. Abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi, kai amfani da shi. Wala tabgil fasada fil ardi, kar fa ka yi amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan kasa.
Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son mabarnata. Suka gama mishi duk nasihar da za su mishi. Da ya tashi mai da martani, kala sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Ce kuna ta jawo mun ayoyi, Allah ya bani, ya bani. Ya ce gogewa ta a harkar neman kuɗi, shiga da ficensu ya sa na mallaki dukiya. Ce wannan dukiya na same ta ne, an ban ita ne saboda ilimi. Ba haka mutanen mu suke ba? Mutum yana da wani intabiyu ko zai je zana wata jarrabawa, ya dinga bin majalisai, a sani a addu'a, a taya ni addu'a, sai ya ci kuma ya ce ai fefofi na sun yi kyau. Yanzu kuma ya manta addu'a, ba zai ma shigar da Allah cikin nasarar san ba. Ya gama musu rashin kunya, shi gogewarsa ne a harkar neman kuɗi da kasuwa ya sa ya tara dukiyarsa. Suka tashi suka tafi. Wata rana sai ya shirya wani fita, ya shirya wani fita, wata hidima. Kasan dama lalacaccen mai arziki akan gane shi ne a harkan biki. Ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar talakawan anguwansu, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar 'yan uwansa.